Fada'il ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, a inda muka kwana babu manaqibi Ammar wa Huzaifata radiyallahu anhuma. Mun kan hadisin farko, za mu tashi hadisi na biyu a babin. A inda Imam Bukhari ce qala haddathana Sulaiman bin Harbin qala haddathana Shu'ba an Mughira an Ibrahim qala ذهب علقمة إلى الشام فلما دخل المسجد قال اللهم يسر لي جليسا صالحا، فجلس إلى أبي الدرداء، فقال أبو الدرداء ممن أنت؟ قال من أهل كوفة. قال أليس فيكم أو منكم صاحب السر الذي لا يعلمه غيره، يعني حذيفة؟ قال قلت بلى. قال أليس فيكم أو منكم الذي أجاره الله على لسان نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم، يعني من الشيطان، يعني الأمارة، يعني عمارة؟ قلت بلى. قال أليس فيكم ومنكم صاحب السواك والوسادة أو السرار؟ قال بلى. قال كيف كان عبد الله يقرأ والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى؟ قلت والذكر والأنثى. قال ما زال بي هؤلاء حتى كانوا يستنزلونني عن شيء سمعته من النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. إمام بخاري حدثنا سليمان بن حرب، مالا سليمان ابن حرب يا بام حديثي يتي حدثنا شعبة، شعبة يا بام حديثي عن مغيرة دغ مغيرة عن إبراهيم دغ إبراهيم قال يتي ذهب علقمة إلى الشام، علقمة يتبرون قصر الشام، فلما دخل المسجد قال، lokacin da ya shiga masallacin Sham sai ya ce, wannan masallacin ne da kuke gani ana ta hudubobi abin nan, to sai ya shiga sai ya ce Allahumma yassir li jalisan salihan, ya Allah ka sauƙaƙe min, ka haɗa ni da abokin zama na gari. Ya ce a falam a fajalasa ila Abi Darda, sai zauna kusa da Abu Darda'i. A ruwa da ta gabata mun cewa shine fara zama ɗin ko yana zaune sai ga wanda tije ya zo, shine sai zauna kusa da shi, sai tambaya aka ce Abu Darda'i kenan. To zance ya fara shi fa qala Abu Darda, sai Abu Darda ce shi mimman anta, kai ɗin nan wane ne? Qala sai ce min ahli Kufa, mutum ne daga cikin mutanen garin Kufa. Qala ce alaysa fikum aw minkum sahibu sirri, ashe a cikin ku ba akwai ma'abocin sirrin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, alladhi la ya'lamuhu ghayruhu, wanda wannan sirrin ba wanda ya san haƙiƙanin shi in ba shi ba. Ya'ani Hudhaifa, a nan yana nufin Huzaifa kenan. Huzaifa ya zauna a ƙasar Kufa, yayi base a ƙasar Kufa kenan, Kufa wannan ta Iraki. Qala qultu bala, sai na ce eh, babu shakka malam Huzaifa yana cikin mu. Qala sai ce alaysa fikum aw minkum alladhi ajarahu Allahu ala lisan nabi sallallahu alaihi wasallam, ashe a cikin ku ko kuma ya ce minkum ko fikum din dai an fahimta, fikum a cikin ku, minkum daga cikin ku, alladhi ajarahu Allahu ala lisan nabihi, wanda Allah madaukakin sarki ya kare shi a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya'ani min shaitani, yana nufin mene? Wanda Allah ya kare shi daga shaiɗan kenan. Jama'a kun gane? Ya'ani Ammar, sai ce abin da yake nufi da wannan tambaya kuma Ammar dan Yasir. Qultu bala, nace ƙwarai ko akwai shi. Qala alaysa fikum aw minkum sahibu siwaki wal wisadi aw sarari, ashe a cikin ku ba akwai ma'abocin aswakin manzon Allah wanda shike riƙe da shi, sannan kuma shine a sahibul wasadi wanda yake kula da shige da ficen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi baki za a gasuwa ne, shine awis sarari. To wasad shine na farka muku malamai sun fasara mene shine as-sarar, wanda mutane za su zo wajen shi ya shigar da su. Qala bala, sai ce ƙwarai kuwa akwai shi. Abdullahi nan mene? Abdullahi dan Mas'ud kenan. Dukkan wannan sabai manya manya sun zauna a garin Kufa. Qala sai ce kaifa kana Abdullahi yaqra'u wal layli idha yaghsha, to yaya Abdullahi dan Mas'ud yake karanta wannan sura wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wa ma khalaqa dhakara Wal untha. Qultu, sai ni na ce, in ji Qatada kenan, Alqama kai, wa dhakara wal untha. Shi in ya zo ce yake wa dhakara wal untha, ba zai ce wa ma khalaqa dhakara wal untha ba. Kun fahimta? To, qala, sai shi Alqama, sai Abu Darda sai ce, ma zalabi haula'i, waɗanda mutanen na ƙasar Sham ba su gushe ba a kaina, hatta kadu yanziluna ni an shay'in sami'tuhu minan nabi sallallahu alaihi wasallama, har sai da suka so in stepping down, shine yanziluna ni, su sa ni in sauka daga abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaman ya kenan? Suna mai inkarin wannan karatu da ji. Mun ji a ruwaya da ta gabata, ya ce bakina da na manzon Allah ya kara mun wallaili idza ya gasha wan nahari idza tajalla wa dhakara wal unsa. Annabi ya koya mun wannan karatun, amma a nan Kufa an matsa min cewa Malam Abu Darda'i, ka kawo sabon abu. Abu Darda'i, wannan karatu kai kaɗai ke yi wannan, anya ba za ka duba ba? Magana dai haka har sai da ta kai na to anya ko yana kan gaskiya ma ko dai ya manta ne ma. Ina fatan fahimta. To shine da ya ji an ce Abdullahi dan Masudu, kuma a cikin sabai yana shi Abdullahi dan Mas'ud ga cikin mutanen da Allah hore Alqur'ani. Dan ko zaga yana da wasu, kowa zaga yana da wasu ibadu da ya mai da hankali, amma shi ya mai ko yawan azumi baya yi. Saboda mene? Saboda karatun Alqur'ani. Baya yawan azumin nafilfili ɗin nan. Saboda mene ce shi? Saboda karatun Alqur'ani. Kuma Annabi ya yaba, ya jinjina karatun Abdullahi dan Mas'ud, ke cewa duk wanda ke sai karanta shi dan ya shatab, to ya karatu a kira Ibn Ummu Abdin, shine Abdullahi dan Mas'ud. To kuma shi kan kuma yana ga cin fuqaha sahaba, yana ga cin malaman fiqhun sahabbai, kuma min sabiqin al-awwalina, wanda suka riga shiga musulunci, waɗanda alladhina uftitinu fi dinihim, aka jarabce a cikin addinin su. Yana da fada'il jamma Abdullahi dan Mas'ud. Sai zama shi ma yana wani qira'a din. Dan haka Abu da sai ya kabbara, ya samu ƙarfin gwiwa kenan. Jama'a, kun fahimci wannan karatun? To mun koma baya. Asalin karatun mala ya kawo dai mana falalawa ne Ammar bin Yasir da kuma wane? Huzaifatu ibn Yaman. Babu shakka falala ce a ce Annabi ya ware kai na gaya maka sirrin waɗansu abubuwa. Wannan ba ƙaramar daraja ba ne. Annabi yakan kama shi ce, ka ga wane ba gani yana kaza kaza, ka jira ka gani. Da haka ta kaga sai na Umar ɗan Khattab, idan aka yi mutuwa yakan tsaya kalli yaya Huzaifa ya je jana'iza. In ya ga ya je sai ce to mu je. In ya ga bai je ba sai ja gefe shi ba. Ina fatan fahimta. Dan ya ce masa ne, ka gaya mun ka tsakani da Allah, cikin munafukan da Annabi lissafa maka akwai? Ce a Allah kyauta, Allah tsare ka amiru, amma kawai ne sake tambaya ta. Ina fatan fahimci wannan abun. Babu shakka sirri ne na manzon Allah tsakanin shi da Huzaifa. Jama'a, kun fahimci abu? To kamar da muke ta dandana yanzu kawai saboda yana sahibu sirri ya fi su Abubakar kenan da sauransu? Ya fi su Abubakar ba. Ina fatan fahimta. Shi kuma Abdullahi dan Mas'udu sabisi sai ke manzon Allah. Shine asuwaki yana yawo da shi. Da manzon Allah zai alwa sai ya miƙa mai asuwaki. Takalmin manzon Allah ya ɗauke, zai ɗauke riƙe a hammatan shi. Zai shiga masallaci ya riƙe, zai yi abin da ya cire takalmin shi ya riƙe. Na ce zai shiga masallaci, Annabi da takalmi yake sallah, I'm sorry. Ina fatan fahimta. Yawa, duk da ya kama manzon Allah ya cire takalmi, shi zai riƙe kayansa. Sannan yana gateman. In an zo ya ce manzon Allah ga yi baki, wani da wani, to wani shigo, wani kai shigo, duka yana wa'annan abubuwa din. Kuma ba saboda kan wani abin kaskanci ba. Shi sa mu yan salafiya a hidimar manzon Allah ba mu jin kaskancin komai, kuma duk wulakanci za mu ɗauka. Duk abin da zai faru dai akan hidima ta manzon Allah ne, hidima ta karantar da addinin da Annabi ya zo da shi, to mun yarda da komai zai faru ya faru. Saboda waɗanda suka gabata mun ga ribar da suka ci sakamakon haka. Wanda suka yi sabis ɗin manzon Allah suka yi abin nan, mun ga yadda suka waye gari suka zama wasu manyan mutane a duniya, suka samu wasu suka zama wasu manyan mutane a wajen Allah. Allah na kiran su, yana yaban su, yana sakar da ayi nagari a kansu, ana ba su aljanna. Mu kuma rayuwar nan ba abin da muke nema a cikin tamba aljanna ba. Alhamdulillah. Ina fatan fahimta. Abin da muke nema kenan kwata-kwatar rayuwar. Ba wani abu kakka ƙara cewa ana mu da ba mu tara kuɗi ba, ba mu tara mukamai ba, balanta da mu ce mu muna jiran duniya. Ina fatan fahimci wannan abin. To su ma haka suka yi, Har sun kawo manzon Allah ƙarar talauci wani lokaci ko da ku yi haƙuri, ba komai. Talauci ba matsala ba ne a gare ku. Mumini mai ilimi talauci baya zama mai bala'i, sai dai zama obstacle ko kuma zan ce da shi ne dan wani dan tarnaki, amma bai zama mai bala'i. Jama'a, kun gano wannan karatun ko? Da haka waɗannan mutane haka sun ga manzon Allah sabis ƙwarai da gaske. To a yanzu malamai da muke rayuwa da su da manyan mutane, sarakunanmu da waye, suna buƙatar mu respect ɗinsu su ma. Babu laifi in an samu suna masa aiki, suna masa aikatau, amma kar a wuce haddi na girmamawa, abin ya zama kamar shirka, kamar da sauran 'yan bid'a muga suna yi. Irin ɗabi'a da 'yan izala da 'yan salafiya suka ɗauka cewa kansu ɗaya da malaman su, wannan tafka kuskure ne, ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Ina fatan fahimta. Ga a 'yan salafiya ne wani ma in ya zo karatun ka nake maka alfarma fa. Ya malam, aka ga mun fara zuwa karatu, kada Allah ya sa ka zo. So what? Don ka zo me kai ne fa sadaka, kaman ka zo kana ba mutane sadaka sai su maka gori ka ba sadaka. Ai ba abin nan, ina fatan fahimta. Kada Allah ya sa ka zo. To wannan duniya ma da muke ciki yanzu, malam Bici, dan ka shige ɗaki ma kai karatu shikenan, kan ma kowa zo can za baka ma san kowa ba, ana ta amfana da shi. Eh, ga makaranta a ɗaki sai kai malam kaga dubban mutane suna bi suna fa'idantuwa da abin nan. To saboda lalacewar rashin tarbiyya ga wasu daga cikin mutane na Ahlus sunna da sauransu, sai ga cewa ba sa ganin malamansu da kima, suna ganin su kan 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 ne da su, su faɗa su faɗa, har ma sai ka a waye gargame ne kai ka ce mutane ba su da mafaɗi. Ko faɗa yake da wani ka cewa na bari, ba zai bari ba. Ina fatan fahimta. Wanda kamata yana wai gwaji murewa ne nake mai faɗa, sai ce to shikenan, sai bar wajen ma. To amma kaga wannan kuma wannan ladabin da suka yi shine ya kai su matsayin da suka kai. Baicin imansu da Allah, to ladabi da sau da kafa yana taimakawa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Gaskiya muna buƙatar gyara. Ban sani ba, tarbiyya ce malaman suka ba ɗaliban da mabiya Ahlus sunna suka zama haka, ko zamani ne ya yi warantin zuwa ga haka. Wallahi ne haƙiƙanin ban san factors da ya determine abin ya zama haka ba. Ina fatan fahimta. Man bashi tarbiyya ce bata isa ba, koko menene ne? Malaman ne suka ba da kafar haka ɗin, koko menene? Wallahi ban sani ba. Sai ka ga wasu can suna shan wahala fa, malaman ba sa tsina masu komai, ba sa masu Bulugul Marami, ba sa masu Minhaju, ba Riyadu Salihina, sai dai labari tatsuniya. Sai ga suna ta bauta ta banza da wafi a can. Nan kuma ana masa arba'una da saba'una, ana ta masu karatu, kuma suna ma reni da wulakanci ga abin. Wannan ba daidai ba ne ga ɗaliban Ahlus sunna, ya kamata mu gyara. Amma abin da zai zama kuma shirka da tsarkakewa za ta zama wani abu daban, kuma muna faɗa, to wataƙila wajen faɗa da wancan ne muka rusa wannan. Wataƙila wajen durƙuso da ake a sunkuyar da kai a haƙa sujuda ga malami, to mu za mu ce ba daidai ba ne. Shi kuma wanda ka ga daidai, shi ya ɗauka matuƙar girma ne haka, sai ya ɗauka kuma to ka ce ma duka sauran abin da girma ku ba daidai ba ne. Wataƙila haka ne suke fahimta ko? Ina fatan fahimta. To ba haka ba ne, kowane abu aji shi a inda ya kamata. Allah samu dace. Wata nukuda da ta kanta da wannan hadisi din, wato shi sa ake buƙatar ɗan adam musulmi zama yana da istiqama, kamar da Allah ce fastaqim kama umirta ko wala tattabi wastaqi kama umirta, haka ne ko? Ya aya take ne? Duk ma kuma ta ayoyin dai guda biyu na Qur'ani ko? Yawa, wastaqi kama wa man taba ma'aka wala tadagau. Yawa, suratul Hudu kenan ko? Yunus kai ko? Hudu ko? To masha Allah. Sai wannan suratul Ahqaf ne ko? To wannan dai istiqama da ake magana a cikin Qur'ani shine mutum ya zama kada yana fluctuating a cikin addininsa. Muna bara muna karuwa, yau kana mutumin kirki, gobe kana mutumin banza, ana wannan ana wannan, ana buƙatar istiqama. To abin da ya ƙara taimakonka da istiqama shine gwargwadon ƙarfin ilimi da kake da shi na sunna da tauhidi, zai taimake ka wajen istiqama, da kyakkyawar fahimta ga addinin musulunci tana taimakawa wajen istiqama. Wannan ayoyin da muka karanta, wasaqi kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagaw, annabi ya ce shine ce shaybatni hudun wa akhawatuha.
Annabi ya ce wannan kalma sai sa shi furfura saboda tsayawa akan daidai a yadda take da kira zuwa gare shi ɗin nan ba ƙaramin aiki ba ne, sai Allah ya datar da kai. Shi kuma Ibn Taymiyyah yake cewa to abin da ke taimakon mutum ga irin wannan shine zama yana da ilimi mai nagarta, sannan kuma da kyakkyawar fahimta da kyakkyawan niyya suna taimaka mutum ya samu istiqama. Sahabi irin Abu Darda, a ce annabi ya kanta da shi baka da baka, amma ta kai saboda cece ku ce har ya kusa ya sauka, kai ka sa akwai matsala. To amma kun san abin da ya tsaye da shi shine wani ilimi da ya ƙara samu, shine daga ƴan uwan shi sahabbai cewa haka ne, to shikenan sai ya samu tsayuwa. Da haka ɗan adam lokaci na buƙatar supporting daga wasu abubuwa. Shi sa in dai kana ilimin, kana mene, kana rayar da kanka ne, kana karatu, kana karatu, amma ka zauna to za ka yi baya. Da haka yanzu ya sami ilimi daga wane? Daga wancan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah dan Mas'udu, cewa ga abin da yake karanta. To Allah sa mu dace, Allah sa mu gama lafiya. Sannan kuma ku sani cewa ta wato haka shubuhohi suke, aka cibo su to haka mutum zai kasance lokacin yana gab da ya kare ta kansa ma a rayuwa. Malam Albani haka yake gaya mana lokacin yana karatu da yake fara da'awa, haka ya ce wa lokacin sai ya ɗauka to ko shi bai gane karatun ba ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Sani kare sai ga kaman ko bai fahimta ba ne, saboda mene? Shi kaɗai yake yawo da kaza, sai a ce duk malamai a ce sun saba dan shi, dole ka ji kaman ko kai ne baka gane ba. Yanzu kai wannan dargar da malami suke, in ba dan Allah ya dakar da shi ya dagar da shi ba, dan Allah ba zai aje karatun bai gudu ba, dole ya gudu ba. Wannan ka faɗa ya ce kaza, wannan malami kafce ce kaza, tsammanin zai goyi banka sai ga ya kwabce wannan, kana ai dole kai ritaya, ko ba ka ba ne? To amma kaga mutum ya gemgem ba kwana kai, to a gode Allah, Allah samu dace. To wannan shine ƙarshen wannan babi insha Allah ta'ala. To amma malamai sun dan tattauna cewa babin yana karantar da mu kuma a lokacin da ka tashi neman karatu kenan ka fara da malaman garinku. Kun fahimta? Idan ka samu adadi mai yawa kuma sai ka ciratu. Yana karantar da mu mutum ya fara daga karatun garinsu, sannan ya samu rihila da ake faɗa, sannan ka ciratu ka je wasu garin kuma ka koyo, ka ji a karatun wasu gari yake. Salaf sun kasance suna wannan, har al'ada ce ma ta malaman hadisi ma, shine a ce mutum ya yi rihila. Khatibul Baghdadi har littafi ya rubuta. Ina fatan fahimta. Ka tashi ka je nan, ka je nan, ka je nan wajen, ka haɗu da malam wanda ake labari, ka tsotsa a wajen shi, can ana labarin malam can ma ka je ka tsotsa, haka da haka ake tara karatu din. Ina fatan fahimta. Kuma kun gada ko daga tafiya ƙasa ne sai a jaki, yanzu ko ga mota nan, ga mashin, ga abin nan. To yanzu fa abin da zai baka shi za muke cewa sai ka mutum ya ga ka malam ji ana ta ƙoƙari fa, wallahi ba ina son samu mashin ne ko ina son wai sai ya samu mashin zai taso daga Tunji ko ya zo nan wajen, ko daga Tudun Wada sannan zai zo, ko daga cikin Zaria. Ba da gaske mutane suke yi ba. Alhamdulillah fakar lokacin da muke koyon karatun nan mu ba mu ga wannan ba. Daga nan Tudun Wada muke taka a ƙasa ɗin mu tafi can Muciya ɗin. Haka ne kuma da Imran ko mu dangaro ƙasa, oh ika sai Allah ya cire maka wahalar ma an kasa niyya, ba ma ganin ma wahalar gaba ɗaya. Wasu ba mai mashin din cikin mu sai mai keke, keke ce arzikin na ƙarshe, wani ya goyo mai keke ya goyo ya abin nan, amma haka muke gidan da rawa mu kama daga nan kako nan daga nan Tudun Wada ko daga abin nan zuwa Muciya, zuwa Muciya ɗin Cikaji ina ne, ai akwai tafiya a ƙasa kuma kullum. To amma wai a yanzu shi ba zai zo ba, zai kashe ₦1 hau mashin ko keke na bai zo karatu ba, yana jira sai zai baka shawara a zo unguwarsu a sa masa karatu. Ai ko sai dai ka mutu da jahilci. To yanzu kai in kowanne mutum zai ce sai an je unguwarsu an sa karatu, malamin nawa zai rabu kenan? Allah dai sa mu dace. To rihila fi talabi ilmi daga cikin ayyuka na magabatanmu da ake rayawa. Da haka in za ka je sai ka tambayi malamin ka, zan je karatu waje kaza a gari kaza, kake ban shawara? Sai ce ka je wajen malam wani, ka je wajen malam wani. In ka je nan ka gama shi ma ka je wajen malam wani, ka je wajen, haka za a ta yi har ka ga Allah ya baka albarka ta karatu. Kuma wani suka yi wannan za ga Allah ya masa albarka a cikin karatunsu. Allah dai ya samu dace. Malam ke cewa babu manaqibi Abi Ubaida ibn Jarrah radiyallahu anhu. Wannan babin zai mana bayani game da darajoji na babban sahabi Abu Ubaida Abu Ubaida ibn Jarrah, Allah ƙara masa yadda. Malam sai ya ce a nan ƙasa Fathul Bari ya ce kaza akhara dhikrahu an ikhwatihi min al-ashara. Yadda kaga haka haka Imam Bukhari jinkirta ambatan Abu Ubaida madadin ya hada shi da ƴan uwan shi al-asharatul mashhud lahum bil janna ɗin nan. Walam aqif fi shay'in min nusakhil Bukhari ala tarjamati limanaqibi Abdurrahman bin Auf. Imam Ibn Hajar ke cewa dukkan nuskoki da nake da su na Bukhari, ya ce bai ga Bukhari ya ƙulla babi na darajojin Abdurrahman dan Auf ba, wala li Sa'id bin Zaid, bai ga ƙulla babi na darajojin Sa'id dan Zaidu ba, wanda duka waɗannan suna cikin mene? Al-asharatul mashhud lahum bil janna. Imam ya ce wa huma min al-ashara, kuma suna cikin guda 10 din, kuma kowa da nashi falaloli din. Yace wa in kana qad afara dhikra Islami Sa'id bin Zaid bi tarjamatin fi awail sirtin nabi, ko da yake ya kadaita ambatan musulunta Sa'id dan Zaidu a tarjama da ta gabata a farko farkon sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ya kawo shi a cikin mana fadailus sahaba ba ne. Zai ce wa adhunnu dhalika min tasarrufin naqilina li kitabil Bukhari, amma shi Ibn Hajar ke ce ina tsammanin wannan ya faru sakamakon tasarrufi na waɗanda suka naƙalto Bukhari ɗin, amma da nan ne ya kamata ambace shi ba a can farko farkon kitabun sira ɗin ba. Ta yi kuma Bukharin akwai abin da yake nufi, domin Bukhari yana da wasu matsaloli karatun shi, wato gano haƙiƙanin shi sai ka yi bincike sosai, ka iya gama kuma wani gano maka abin da baka gane ba. Ta yi Bukhari da wata manufa a da ya kulla a can ɗin. Allah sa kun fahimta. Shi sa kaga ai shi littafin ya ɗan fi sauran wahala. Shi Sahih Bukhari ba kamar sai Muslim ba ne, waɗannan ƙulle-ƙullen da terminologies ɗin da ke ciki Muslim bai ƙulla wannan ba, Abu Dawud bai irin wannan ba, Ibn Majah, Tirmidhi ba su irin wannan abubuwan ba. Shi wannan yana buƙatar sai ka nazari sosai. To Bukhari kan yi wani abu sai ya ƙulla babi, hadisin kuma babu shi a littafin gaba ɗaya. Ga babi ya ƙulla, amma hadisin da yake magana ina yana can Ibn Majah ko yana Tirmidhi, kuma abin da yake nufi kenan. Da haka sai ka ce kai baka ma gane ma'anar wannan ba. Allah ya samu dace. To yake cewa watakila shi Ibn Hajar yake cewa watakila cikin manakalta littafin ne suka yi haka din, amma da ina ya kamata a sa tarjaman musulunta Sa'id bin Zaidin, da a wannan babin ya kamata a sa shi. Sai Malik ya cewa kamata ƙara miraran annahu tarakal kitab muswadda, cewa saboda abin tabbata sau da yawa cewa ai ya bar littafin a rubutun hannu ne. Fa inna asma'a man dhakarakum huna lam yaqa fihi mura'atul afdaliyya wala sabiqa wala asniya, cewa domin ambatan da wanda aka ambata a nan ma ai ba a tsara abin yadda ya kamata ba wajen falalarsu da rigirgensu ga addinin musulunci da shekarunsu, wanda da ya tsara ɗin shi Bukhari da kansa da ya kamata ya kula da wannan. Kamar da na faɗa can, wannan ma ba da zama dole ba, Allah kaɗai san abin da Bukhari ke nufi. Wa hadhihi jihatu taqdimi fi tartibi, falamma lam yura'i wahidan minhum dalla ala annahu kataba kull tarjamatin ala hidatin fa damma ba'daha naqala bi ba'd ila ba'd hasb ma ittafaqa. Wa Abu Ubaida, shi wannan Abu Ubaida mai tarjamarsa ismuhu Amir bin Abdullahi bin Jarrah, sunan shi Amir dan Abdullah dan Jarrah. Amir shine Abu Ubaida ibn Hilal ibn Uhayb ibn Dabba ibn Harith ibn Fihr, yajtami'u ma'an Nabi sallallahu fi Fihr bin Malik, suna haɗuwa a kakanni da shi da manzon Allah wajen kakansu mai suna Fihr ibn Malik. Wa adadu ma bainahuma min al-aba'i mutafawita jiddan bi khamsati aba, tsakaninsu na iyaye akwai mutum wajen guda biyar, don haka akwai tazara mai yawa. Sai ya ce fa yakunu Abu Ubaida min haythu al-adad fi daraja Abdul Manafi, a wajen adadi sai zama Abu Ubaida yana matsayin Abdul Manaf ne. Wa minhum man adkhala fi nasabi bayna al-Jarrah wa Hilal Rabi'a, a wajen dangantakarsa tsakanin Jarrah abin Jarrah da Hilal akwai wanda ratsa sunan Rabi'a. Fa yakunu ala hadha fi darajati Hashim, a nan kuma sai kuma matsayin Hashim kenan. Wa bidhalika jazama Abul Hasan ibn Sami' wa lam yadhkuru fi ghairihi. Wa amma Ummu Ubaida, Ummu Abi Ubaida, fa hiya banatu ammi abihi. Shi kuma mahaifiyar Ummu Abu Ubaida wato min banati ammi abi, tana ga cin ƴaƴan Wato ‘'ya'yan bamfanninsa. Zakara Abu Ahmad al-Hakim annaha aslamat. Abu Ahmad al-Hakim ya faɗa cewa ta musulunta. Wa qatala abu kafirin yawan Badar. Shi Abu Ubaida shine kashe baban shi da kanshi ranar yaƙin Badar. Baban na matsayin kafiri, shi yana matsayin musulmi. Wa yuqalu, ana cewa innahu huwa alladhi qatalahu, aka ce shine da kanshi ya kashe shi. Wa rawahu Dabarani wa ghayruhu min tariqi Abdullah bin Shawdhab mursalan. Wa mata Abu Ubaida huwa aminu ala Sham. Abu Ubaida kuma ya rasu a ƙasar Sham ne min qibali, wato yana gwamna a ƙasar Sham min qibali Umar, ta fuskar wato Sayyidina Umar, ma'ana yana gwamnan Sayyidina Umar a ƙasar Sham bi ta'un, sakamakon cutar da'un, sanata 18 bi ittifaqi, shekara ta 18 a ittifaqi malam cewa annan ya rasu sakamakon wannan da'un wanda aka fi suna da'un Amwas ko, wato wata annoba ce aka ƙasar Sham a zamanin Sayyidina Umar, akan ga mace-mace ƙwarai da gaske, mutane sabai da yawa sun mutu a wannan annoba din. Allah shi Allah ƙara masa yarda. To mu koma sama. Malai ce qala haddathana Amr bin Ali qala haddathana Abdul A'la qala haddathana Khalid an Abi Qilabah qala haddathani Anas bin Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala inna likulli ummatin aminan wa inna aminana ayyatuha al-umma Abu Ubaida ibn Jarrah. Malai ce haddathana Amr bin Ali, Amr bin Ali ba mu hadisi qala haddathana Abdul A'la, Abdul A'la ba mu hadisi qala haddathana Khalid, Khalid ba mu hadisi an Abi Qilaba, daga Abi Qilaba qala ya ce haddathani Anas bin Malik, Anas ibn Malik ba mu hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli ummatin aminan, kowace al'umma tana da amintaccenta, wa inna aminana, mu kuma amintattunmu, ayyatuha al'umma, ya kuwana al'umma ta musulunci, shine Abu Ubaida ibn Jarrah, shine Abu Ubaida ibn Jarrah shine amininmu na wannan al'umma din. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن سلا عن حذيفة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأهل نجران لأبعثن يعني عليكم يعني أمينا حق الأمين فأشرف أصحابه فبعث أبا عبيدة رضي الله عنه. مالك حدثنا مسلم ابن إبراهيم، مسلم إبراهيم بن حديثي حدثنا شعبة daga Shu'ba an Abi Ishaq, Abi Ishaq an Sila daga Sila an Hudhaifa radiyallahu anhu, daga Hudhaifa Allah ƙara masa da ƙala ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li ahli Najran, daga mutanen ƙasar Najran. Najran yanki ne a ƙasar Yemen, Kiristoci ne a wajen. An fahimta? Sun zo sun samu karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka tattauna, suka yan kwanaki, har annabi ba su waje a masallaci inda suka yi abubuwan su a masallacin mazala nan aka sauke su. Da suka gama tambayoyin su kuma aka raka suka tafi, daga kuma suka musulunta. To shine wa za ka aika mana ya karantar da mu ya ɗauko kwakin Allah? Sai annabi ya ce lalle zan aiko muku da amini wanda ke haƙiƙanin amini, shine la ab'athanna ya'ani alaikum aminan, ya ce lalle ilallan zan aiko muku wanda yake amintacce sosai, ya ce amina ako haqqal amin, wato wanda yake haƙiƙanin amini ne ko. Fa ashrafa ashabuhu, to sabai sun san daraja, me ake cewa daraja, sun san wannan ba ƙaramin muƙamin da haka kowane sai ringa miƙa kansa. Al-ishraf shine at-taqallu, ka ringa mimmiƙa kanka a gano ka. An fahimta? To kowane sai ringa mimmiƙewa yana so a gano shi. Kun fahimta? Haka da ya ce la la'udiyanna rayata gadan, nan ma ashrafu, saboda sun san darajar da ke cikin wannan abu. Wato su suna da ma'auni ne a wajensu, ma'auni a wajensu shine fa me za ka samu a wajen Allah, shine babban awo a wajen su sahabbai. Ina fata kun fahimci wannan abin, shine babban awo. Kuma da za ka wanda ka zauna lafiya da duniya, wallahi tsaf za ka zauna duniya da lafiya. Amma kaga duniya, billahi lazi mahaukatan da ke santa suna da yawa. Za a yi tarkici da kai da mutane akan ta ne. In aka ce duniya, wai ba kuɗi kawai ba, mukamai, wane ne, duk sun kwashi wa'annan abubuwa ɗin. Yanzu ka ce za ka tsaya takara, kowace iri ce, sai ranka ya ɓaci, ko ba haka ba? Amma ka ce za ka ringa azumin asalmis da za ka ringa sauke ƙur'ani, da wa za ku rigima? Eh, ba wanda za ku rigima da shi, ko ba haka ba?
To amma wancan kuma ba dole ka samu, dole a ta bala'i. To su sabai sun riga sun fahimci haƙiƙanin rayuwar nan. Yawwa, da haka kowanne sai dinga kai a nan kakkace a wai san mulki suke yi. Dan Allah, tsakaninka da Allah, annabi faɗa da kan cewa la ab'athanna aminan haqqal amin, ba za ka so ka zama wannan mutumin ba? Law ɗina rata gadan rajulun yuhibbuhu Allah yuhibbuhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, kai ba ka so ka zama wannan mutumin ba? Eh, ai ko da kuɗi za a siya ka siya, ko ba haka ba? To amma ba su abin da haka, wannan ba san mulki ba ne inda mutane suke kawai ne bakale ce to kaji ma sahabbai ashe suna son mulki ko suna son kaza. A'a, wani abu ne na kusa da Allah wanda in ka samu ya ishe ka rayuwa. Gashi wannan mukamin kullum ana faɗa, yau a karanta a Zaria, a karanta a Kano, a karanta kaza, ana kanta wannan hadisi, ana jin daraja ta Abu Ubaida ibn Jarrah, Allah ƙara masa yadda. Yace to fa ba'atha Aba Ubaida radiyallahu anhu, sai manzo Allah ya aiki Abu Ubaida, Allah ƙara masa yadda, cewa to ka je, in ka je aka cewa a wajen musulmi ke cewa inna ahal Yaman qadimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu, mutane man suka zo wajen manzon Allah, wannan mutanen Najeriya suka ce ib'ath ma'ana rajulan yu'allimuna sunna, ya ce ka suka ce ka hada mu da mutum da je karantar da mu sunna wal islam, ya karantar da mu musulunci. Fa akhadha bi yadi Abi Ubaida, annabi sai ya kama hannun Abu Ubaida wa qala hadha aminu hadhihi al umma. Annabi ya ce ga aminin wannan al'umma shine Abu Ubaida, Allah ƙara masa yarda. Jama'a, kun fahimci wannan abin? To wannan Abu Ubaida din, hawa yau Muslim ya sake rota daga hadisi a dai wannan hadisi din ke cewa fastashrafa laha ashabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ay taqallu lil wilaya wa ragibu fiha hirsan ala tasili sifa al madhkura wa hiya al amana la ala al wilaya, la ala al wilaya min haythu hiya. Ba wai muqamin kawai suke nema ba. Allah samu dace. Dan haka Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, lokacin da aka soke shi da makami, to lokacin kuma mene, Abu Ubaida Allah mai rasuwa, sai Sayyidina Umar ke cewa da Abu Ubaida na da rai ba zan ma naɗa wani kwamiti na fidda shugaba ba, kawai shi zan ba abin nan, shi ba wannan makami din. Sannan Abu Ubaida yana ga cikin, tunda Bukhari ba yana kawo duka abubuwan da suka tabbata ba ne, yana ga cikin waɗanda suka ci ƙasar Rum yaƙi. Hasali ma shine kwamanda a lokacin da aka ci Rum, da aka fara yaƙi da Rum, ina nufin Sham a wancan lokacin kenan, da sabon manzo Allah sallallahu alaihi an fara lokacin soji suna ƙarshen sayyidina Abubakar. Lokacin Abubakar na mun kanta da ku a yaƙin Yarmouk, kun tuna? A bayan mun yi magana kan yaƙin Yarmouk ko aka aika Sakali ya je an shida, Abu Ubaida shine kwamanda. Abubakar sai ya ga cewa kwamandancin nan na wannan yaƙin ya fi ƙarfin Abu Ubaida. A imani Abu Ubaida ya shanya Khalid ibn Walid ba a haɗawa. To amma a maganar yaƙi kuma, da haka Abubakar ya ce in dai maganar yaƙi ne, ba kai ba ni ba ba kai ba, a Khalid ya fi mu cancanta a maganar yaƙi. Don haka sai ya tura je ya shi gwamnatin. To a ƙarshe dai kuma Umar na hawa mulki, yana hawa ya ce sam bai da ba, tuta ta koma hannun Abu Ubaida. Ina fatan fahimta. Ka gwamnati kenan malam. In wani ya zo sai ka haƙuri, in ka gama shi kenan kai ma ka zo kai naka, ka taka taka rawa. Yake nan aka zo Khalid cewa ai khalifa ya cire ka, ya ce Abu Ubaida ce ai ba wata matsala ba ne. Ni wani matsala dama na ba da kai na sadaka ga Allah da manzansa ne, zan ta shiga har mutu shikenan. Da haka ni ne kwamanda ba ni ne kwamanda ba, oho dai aikin dai na Allah shi za a ta yi. To jama'a kun ga yadda ake fa. Yanzu wani shi in fa ba shi ba ne fa ba zama lafiya. Ko ba shi kawai ku zauna lafiya. Idan ko ba a ba shi ba shiga uku. Yau zai shiga kulla can, zai kulla can, yana kyan me aka ce a waje kaza, can me aka ce, ya aka ya kulla. Dole dai dole dole sai ya zama shugabanci. Ina fatan fahimta. Wannan ba ina muku ba magana 'yan siyasa 'yan APC da PDP ba, a cikin musulunci ba. A ƙungiyoyin yana ga cin abin da ke hana ƙungiyoyin musulunci zama lafiya, kwaɗayin mulki da mukamai ɗin nan. Allah da shi kyauta. Amma su salaf in aka cire mutum, to ba ganin Abu Ubaida ba sa'an Khalid ibn Walid ba ne a musulunci. Kun fahimta? Ba san shi ba ne. Za ku tuna Khalid ibn Walid sun yi saɓani da shi da Abdurrahman dan Auf? Eh, kun tuna? Da aka yi saɓani da shi, Labari kawai manzala mai manzala yake cewa la tasubbu. To shi Khalid ba sahabi ba ne? A amma ya touching wanda yake sama da shi a lokacin nan wajen, to dole a discipline din shi. Na ƙasa ya taɓa na gaba, sai aka discipline shi cewa la tasubbu ashabi. Kau ka zo kuna da kazar kazar, yanzu ku ne yan gaba gaba, kai ake ba takobi ka je yaƙi kaza, kar ka ɗauka wannan ya baka lamun cewa kafi Abraman fa. Shike la tasubbu ashabi. Annabi ce da cikin ku ban kanta Abu Bukhari da Bukhari cewa da zaka tarkata zinare na kaza ka ciyar baka kai Abraman dan Auf ba. Ina fatan fahimta wannan. Baka kai shi ba. Annabi ya nuna ma Khalid kaman ba sahabin ba ne. Da haka tsakanin Abu Ubaida ibn Jarrah da Khalid akwai tazara, amma sai Abubakar ya ƙwace mukamin daga hannun shi sai bawa, sai ba Khalid. Khalid ya ta mutsu mutsu ya zai dole ya faɗa. Shikenan shi kuma ya ce to Allah ta ka riko ka ba mu umarni bi. Shikenan shi ma Abu Ubaida Stephen ya dawo mene zallan soja. To kuma da Umar ya cire Khalid ya bashi, shi ma ba rigima ba, sai aka yi mene, shi ma sai ba sai ya zama shi ma zallan soja, sai dai soja wanda dole sai an ga shawara da shi. Haka suka je suka ci nasara daina suka tunkara a wani lokaci din. Abu Ubaida shine mutumin da ya buɗe ƙasar Mada'in, ya ci Sham da yaƙi, ya buɗe Baitul Maqdisi a zamaninsa, aka samu wani alkhairi tare da shi. Shi ne marke cewa da yana da rai babu shakka ba za a ɓata lokaci wajen fidda khalifa ba, wala Usmanu wala Aliyu wala kowa da kowa, da shi za a ba. Allah ƙara masa yarda. Sauran bayanai ku je ku duba Siyar A'lam an-Nubala, za ku ga karatu insha Allah ta'ala. Malam ce babu zikirin Mus'ab bin Umair. Wannan babin zai bayanin ambato na Mus'ab ibn Umair. Shi kuma wannan za ku ga cewa babu hadisi ko ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To haka din malamai suka ce ai Ibn Hashim ibn Abdiddar ibn Abd Manafin wa qa kadhalika fi ghayri riwayati Abi Dharr al-Harawi wa ka'annahu bayyada lahu wa qad taqaddama fadailihi fi kitab al-janaiz annahu sushhida wa lam yujad lahu ma yukaffanu fihi. Cewa wannan mutumi yadda kaga haka Bukhari ya kulla babun amma ya tabidi bai sa komai a ciki ba, wani abu ya ɗauke shi, me ya ɗauki hankalin shi wala alam. Sai Ibn Hajar ce to barin cike muku karatu shine ko kuma Kitabul Janaiz yana da falala, shine yana daga cikin mutanen da Allah arziki suka bar arzikin saboda Allah madaukakin sarki. Shine mutumin da ya zo aka ya shahada a yaƙin ina, a yaƙin Uhud ko aka zo aka nemi likafan da za a binne shi ba a samu ba. Annabi ce ku sa kaza, ku sa kaza, ku rufe shi. Allah sa mu dace. Malam ce babu naqibul Hasan wal Husain radiyallahu anhuma. Wannan babun zai kuma bayanin daraja na Al Hasan da Al Husain, Allah ƙara musu yarda, wanda ke jikoki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Al-Imam Ibn Hajar ke cewa ai ka annahu jama'ahuma lima wa qalahuma min ishraki fi kathir min al-manaqib. Anan Bukhari ya hada su ne saboda tarayya da suka yi mafi yawan darajoji din. Wa kana maulid al-Hasan fi Ramadan, a watan Ramadan aka haifi Sayyidina Hassan sanata 30 min al-hijra, shekara ta 3 bayan hijira, inda al-akthar, a wajen mafi yawan malamai, shekara ta 3 bayan hijira aka haifi Sayyidina Hassan a watan Ramadan. Wa qila ba'da zalik, suka ce a bayan haka ne. Wa mata bil Madinati masmuman, ya mutu a garin Madina da sammu da aka yi masa. In an ce sammu ba na in tsafi ba, guba, poison. Sanata 50, shekara ta 50 aka yi mai wata mata ya aura, wata ‘yar Farisa, an fahimta ko, aka haɗa kai da ita aka sa mai guba ya ce mutu. Allah shi kiyaye. Sai ya ce wa yuqalu qablaha wa yuqalu ba'da, wasu ka ce kafin 50, wasu ka ce bayan 50 din. Wa kana maulidul Husaini, shi kuma Husaini Allah ƙara masa yarda an haife shi fi Sha'abana, a watan Sha'aban, sanata 40 fi qaulil akar, a shekara ta 4 a zance mafi yawan malamai. Shekara tsakanin Hassan da Husaini kenan shekara ɗaya. Kaga ba tagwaye ba ne kenan kamar yadda Bahaushe, to ni ban san inda Bahaushe samu tagwaye ake samun Hassan da Husaini ba. Malam Bukhari, ko kun gano inda aka yi wannan karatun? Ni dai wallahi na ta tunani ya aka yi Bahaushe da an haifi yan biyu sai a sa masa Hassan da Husaini. Saboda mene? Fassara suna? A'a, fassara suna annabi ya sa suna da kanshi. Aliyu ya sa wani suna ne, annabi ya ce a sunan shi Hassan, ko Sab ya sa ko wane ne.
Annabi ya ce bal huwa Hasan. Ina fatan fahimta. Na'am, kace mene?
Su ni a nawa tunanin, tunda cewa wayancan su biyu ne babban Hassan ɗayan Husaini. To su ma su biyu aka haifa, to su ma ɗaya Hassan ɗaya Husaini. A nawa tunanin.
To ai mu ba ma haka. Da haka ne sai zama duk da tegwar ne sai a mata haka kenan. Ko? Da duk da ta haifi yau, ta haifi bana, ta haɗa baɗi, sai a ce Hassan da Hussein. Me yasa to ba sa yin haka?
Ko kuma sun jahilci cewa ba tare haka.
To ka tashi daga fasara ka kenan. Na'am.
Malam, al'ada ce kawai.
Wannan abin bai da salsaba da wani karatu malam. Idan ka ga Bahaushe ya kafa a irin wannan abin, to akwai wani abu da aka yi masa.
Gafata malam, ni ina ganin kamar soyayya ne na 'ya'yan Annabi sallallahu jikokin, shi yasa Hausawa suka sa wannan.
To na ji ai da sai a irin yadda ake kaga tsakanin Hassan sun shekara ɗaya, da sai an ga yin haka. Amma me yasa ba ma yi sai yan biyu da suka fito a lokaci ɗaya? Shine nake son san. Na'am.
Wala an haifi ne na biyu ba a san za a yi gwarni ba.
Mene?
Ba a san za a yi gwarni ba.
Eh, eh.
Na farkon kuma an riga an samu shi.
Eh.
To shi yasa in suka zo guda biyu, ɗaya yana riga wucewa sai a sa.
To ai shine ce na haida da wannan ƙa'ida da yadda kuke faɗan haka, da to mu ma sai mun ga yin haka ɗin. Ko ba haka ba? An samu wannan muka sa eh.
Kuma ga ƙari akan wannan abun na rasa ganewa, kuma ga na ukunsa a ce Gambo, shi ma ta ina ya zo?
Wannan Hausa ce Gambo. To shi ma ɗin abu yana da alaƙa da Hassan da Hussein ɗin, domin in ba haka ɗana uku da kon ɗana uku sai zama Gambo kenan. To amma ba a haka sai a'a, sai in Hassan da Hussein sai na uku sai a ce Gambo. Malaman Hausa dai ya kamata ku gano wannan karatun. Akwai dai dalili ba wani belief. Ka ina jin mu watakila an taɓa ba da wani karatu ne a dunkule a haka. Kun san kamar da ake cewa mahauta wai karnukan lahira ne. Malam Gumi ta faɗa da wannan karatun. Kun tuna Izala so ta wannan karatun. Na rasa ina ashe abin yana ta da wani hadisi na ƙarya ne. Mun yi karatun da ku a Bukhari ba ku manta ba, can ina jin Kitabul Buyu'i ne ko Kitabul Jihadi muka yi wannan karatun. Wai annabi ne aka kira hadisi, wai annabi ne ya baki. Kun fahimta? Wai da ya baƙin shine sai zai ba da baƙin sai aka ba wani mahauci. Shine wai sai aka ce to mahaucin sai ce shi ba zai ansa ba. Shine annabi ya ce to ƴan wuta ne su. Duk da kanka shi yasa wanka je da allura da safe suna kan kwata sai ka ɗan leƙa haka. In ka za gansu da bindina. Bindi irin wai na haka fa Bahaushe ke faɗa fa. Bindi na kare wai. To in ka gansa ka yi ce to amma fa in ka gani za ka mutu. Iko Allah. Kun huta kuma saboda tatsuniyoyin ba ko? Eh? Malam Irman haka ne ko? Baka taɓa jin wani tatsuniya ba? Ikon Allah. Ban ji ba. Ana mene? Ana, amma za a daina wannan mazan ko zancen ko? Wallahi in ka leƙa za ka sa duk da bindina amma kuma za ka mutu. Da haka ka ba wanda zai leƙa kenan. Ba mu san ko wanda ya leƙa ya gano ya ba da labarin ba shi bai mutum ba. Kai, gaskiya suna ce aiki a Najeriya fa. Karanta hadisan da tantancewa Allah ba ƙaramin aiki suka yi ba. Allah dai shi kyauta. So wasu abubuwa za ga gansu malam mu musulmi musamman kabila Hausa Fulani suna makalewa. Za ga wasu abubuwa suna da alaka da wasu hadisai da abun nan. Kamar da Nasiruddin a rubuta littafin sa Silsilatu Ahadith Da'ifa sai ce mene? Wa atharuha sayyi'i ko kuma atharuha sayyi'u fil umma, da mummunan tasirin da hadisan ƙarya da raunana suke a cikin al'umma. Ba za ka gano ka ba sai ka tsaya kai nazarin littafin, kai nazarin hadisan, za ka gane cewa wannan suna cutar da mutane. Yanzu ma hadisin, misali hadisin Rajab, ba mun shigo Rajab ba? Ya sunan wannan watan da Hausa? Aha, sunan shi azumi ne. To yanzu tsofaffin da ne ya fara azumin nan, wata tsohuwar nan ta fara wannan azumin. Idan ta yi wannan azumin watan sallar tsofaffi kuma sai ta azumi, sannan a zo azumi na gama gari wata 3 tsoho na azumi malam. Shi sa daga nan kawai sai lahira. Tsakani da Allah, ko muka tashi aka ka girmama al'amarin, ku da duk kun huta saboda da yawan kuna ga an haife ku a izala ne ma. Shi sa ba kwa sanin abubuwan nan.
Wala wasu daga baya ai da suna ta yin za su.
Suna mene? A da an yi Allah dai shi yafe kawai malam. Waye cikin mu nan don da shekaru na yi azumin tsofaffi. Kuma tun da ake azumin tsofaffi, kuma wasu ga yara kuma suna yi. To kaga wannan wani hadisi ne mai rauni, wasu hadisai ne masu rauni suka taso suka mene? Suka jagwala lamarin nan, suka zuba wannan ƙarerayin.
Da haka sukan ga wahal da mutane, abin da yake shari'a ta zo shi aka yi watsi da shi, shine aljamin Alhamis, Litinin da azumin kwana 3 a kaza, sai aka yi watsi da waɗannan wanda suna ta tabbatar da hadisai ƙarara, sai aka ɗauke wanda babu hadisai tabbatattu aka yi da abubuwa aka zo aka ɗora mutane suka ta yin su kuma da sunan bautar Allah Maɗaukakin sarki. To hadisi da'ifai suna da mummunan tasiri, shi sa mu 'yan salafiya ba ma wasa akan wannan matsalar. Duk hadisi bai inganta za mu ce bai inganta ba. In ka ce ai hadisi da ifi an magana uban mu kai ka jiwo, wannan bai dame mu ba, amma za mu ce bai inganta ba, sai dai baka faɗa a gaban mu ba, ko kuma ilimin mu bai kai ga za mu iya ta wannan ko kuma faɗin wannan hukuncin ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. To wannan hadisai da yawa suna mai yiwuwa wannan Hassan da Hussein din ma ta yi an bincika ga akwai wani hadisin ko kuma tarihin da ya ce ai tare suka fito wataƙila. Allah kyauta. Wa alaikum salam.
Malam, ko a tarihance an san akwai wasu sahabbai ko tabi'ai sanannu da aka taɓa haifa tare ko mun nemi sunayensu a ko ya san su ba su amfani da shi.
To malai ce ko a cikin tarihi an san sunan su sahabbai da sai aka faɗa abin nan. To kamar dai mahaifin manzo Allah Abdullahi da mahaifar wane ne cikin sabon makaranta kwanan an ce su bi tare suka fito. Ko dai za a ce wannan kafin musulunci ne, wannan ba za a rasa ba ai. Amma su suke ce da su tau amani kawai, sannan kowa sunan shi ake bashi. Amma bankin Bahaushe ya sa Hassan ya sa Hussein saboda ƙaunar iyalan manzon Allah ba. Wannan abu ne na farin ciki, kuma wannan raddi ne ga 'yan Shi'a da suke cewa mu ba ma san Ahlul Baiti, ko ba haka ba? Naƙadi ne mai ƙarfi ga 'yan Shi'a cewa wanda baka ƙauna, wanda baka ƙauna ai baka san, baka sa sunan shi. Haka ne? Dan Allah zai ka sa ɗanka sunan Fir'auna? Ko kuɗi aka baka baka sa ba, gare ya mutu yaron wallahi. Haka baka sa shedan ba, sannan baka sa Joe Biden ba, ba za ka sa George Bush ba. Kai a nan gari mai ta tsina ma ba ka sa sunan ɗanka mai ta tsina ba. Ina fatan fahimta. Amma dole ka sa sunan shi, ƙauna ce take sawa. Shi sa ko a gidajen aka haihu sai a ga wa ka fi so, sai ka sai ka sa sunan babanka, alama mene? Kana respecting ɗin mahaifinka. Ka sa sunan mahaifiyarka, kana mene? Respecting. To ko kuma ka sa sunan ƙanin babanka ko babanka ko yin mamanka ko ƙanin mamanka. To a cikin yabba maman da ƙanwa maman ko baban wanda ba kwa shiri da shi, ana sa sunan shi? Ina fatan kun fahimta. To mu da muke sa Hassan, Husaini, Aliyu, Fatima, me ya haifar da haka? Akwai wanda ya sa dole sai mun sa ne? Akwai wanda ya sa dole sai mun sa? Wanda sai dole sai mun sa. Ikhtiyariyan wa mahabbatan li ahli bait Rasulullah sa muke sa wannan sunaye din. Ina fatan fahimta. Amma kawai abun zai baka ko wani zai ce maka ai Ahlus sunna nasibawa ne, ba sa son iyalan manzon Allah. Shi da ya ce na son iyalan manzon Allah, dan Allah me taba tsinanawa wannan yana son su din? Me taba tsinanawa? Ka je ka kallon shi a me yake yi na nuna kaulan manzon Allah da iyalan gidansa, ya nuna maka sallar da ba sa yi. Ka je ka kalle su, duk sifan yan wuta ne da su galiba, baƙin kaya, baƙar fuska, ko ba haka ba, nunkufurci, nuku-nuku, baƙar zuciya. Ina fatan fahimta. Ko marin fuska da yanka jiki shine ƙaunar ma anzalallahu biya min sultan. Ba wani addini da Allah ya taɓa da wannan sifa din. To Ahlus sunna ga suna wannan aiki din shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine makarantar mu shiga lungu mu musuluntar, mu bauta Allah, ayi azumi, ayi sallah. Su kuma ba sai sun wannan ba, mu kiyaye dokokin Allah, shine aikin da manzon Allah da shi, kuma Ahlul Baita abin suka zo da shi kenan. Amma ba su zo da wani abu sabanin wannan addinin musuluncin ba. Ba wani Ahlul Baita da ya yanki kansa ko yi kaza kaza ko yi zazzagi, aga yi zagi ya ta mashi al'ada, ba mu ga irin wannan abun ba. Ko sa bakin kaya zama mashi tufafi, ba ga irin wannan abun ba. Allah shi kyauta. To shi malaki ke cewa wa kana maulud Hasan fi Sha'ban sanata 40, wa kasance an haife shi a Sha'ban, dan uwan an haife shi a nawa? Ramadan. Hassan ko shi kuma ya haife shi wane? Sha'ban. Wani Sha'ban shine wata kafin mene? Kafin Ramadan. Sai ce wa qutila yawma Ashura, an kashe Sayyidina Hussein ranar Ashura sanata ihda wa sittina, shekara ta 61, bi Karbala, a wani da ake ce Karbala, Asalin sunan wajen ma shi kan shi dama matsala ne, karbun wa bala'un ne, sai aka abbreviation aka mai shi Karbala. Kun fahimta? To ana aka yi wannan yaƙi min ardil Iraki, wanda Karbala ɗin yana cikin garin, yana cikin ƙasar Iraki ne. Suna nan sun dandazo in shi a wajen, suna ta kuka, suna marin jikin junansu. Kun fahimta? Za mu zo mu ji gobe insha Allah ta'ala cikin karatu suwaye suka kashe ma Hussein in ma tukuna. Suwaye? Man qatala Hussein, waye qatala Hussein, waye kashe Hussein da ake magana da suke ta kira suna bauta mashi, waye kisan? Ramatna bida'i hawan sallar kenan fa. Ai laifi kuma amare ka a riga ka kuka, ko ba haka ba? Yace wa kan ahlu Kufa lamma mata Muawiya, mutanen Kufa lokacin da Muawiya rasu, wastakhlafa Yazida, ya mai da ɗan shi Yazida zama khalifa. Katabul Husaini, sai suka rubuta wasiƙu zuwa ga Sayyidina Husaini, shi yana Maka a lokacin, bi annahum fi da'ati, cewa su ba sai da Yazid ba, suna ƙarƙashin da'ar shi Husaini ne. Fa kharaja al-Husainu ilaihim, sai Sayyidina Husaini ya fita zuwa ga ahlu Kufa kenan. Kun fahimta? Fa sabaqahu Ubaidullah bin Ziyad, wantan tirin dan iska, sai ya riga Husaini zuwa Kufa din. Ila kuma fa khadala galibun nasi anhu, sai mutane mafiya suka tozarta Sayyidina Hassan Husaini, fa ta'akharu ragabatan waraban, suka ja ba suka jin jiki saboda tsoro ko kuma dan kwaɗayi. Wa qutila Ibnu ammihi, aka kashe dan baffan shi Husaini din mai suna Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Wa kana Husaini qad qaddamahu qablahu li yubai lahu nasu, saboda Husaini ya ce ya gaba mutane su fara mubaya a hannun Muslim kafin a zo kan shi Hussein din kenan. Thumma jahaza ilaihi askaran faqataluhu ila an qutila wa huwa wa jama'atun min ahli baiti. Sannan ya shirya rundunar yaƙi, suka je suka yaƙi Sayyidina Husaini har aka ce Sayyidina Husaini da shi da wasu jama'a cikin family din nasa. Wal qissatu mashahura, Malam Ibn Hajar ke cewa wannan kissa tana shahararren kissa ce, fala nudilu bi sharhiha, ba za mu tsawaita sharhinta ba. Wa'asa an yaqa lana ilmamun biha fi kitabil fitan. Muna fatan Allah ba mu dama mu zauna mu dan kalli abin da kyau a cikin kitabul fitan na cikin Sahihul Bukhari din. Mu kuma mun gama karatun hadisan gaba ɗaya, za mu zo da maganganu akan waye kashe Husaini, ina aka kashe Husaini, da kaza da kaza, da matakin da Allah ya ɗauka akan waɗanda suka kashe Husaini. Kafin wuce muna cewa in mai wani wannan kasa ɗin zai ji, muka ce duk wanda ya kashe Husaini ko ya farin ciki da kashe Husaini, Allah tsine mashi mu da ku. Ina fatan fahimta, Allah tsine mashi wanda ya kashe Husaini ko ke farin kashe shi, Allah shi kyauta. To mu koma kan hadisan. Malam cewa qala Nafi bin Jubair an Abi Hurairah radiyallahu anhu anaqa an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama al-Hasan. Malam yake cewa wannan hadisi Nafi dan Jubair yake cewa Abu ya ce manzo Allah ya rungumi Sayyidina Hasan, Allah ƙara masa yadda. Wannan hadisi da muka je mun kadai malaka cikin Kitabul Buyu'i a can baya cewa annabi ya rungume shi, shine almu'anaka, ya rungume shi har yana faɗin cewa falalarsa cewa wannan yaro zai zama shugaba nan gaba wanda zai haɗa kan musulmi a waje ɗaya. Malam sai ka sa lokaci, to Allah samu dace. Dama dole mu tsaya, lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala. Abin da muka yi dai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.